أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل ولا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya hukunta za mu ci gaba da karatu da muke na cikin littafin Mukama, wadda dai muna cikin mukama ta 16, wadda kuma wannan zai zamanto karatunmu na uku. Mun ga dai inda suka fara muhawara na yadda za a dinga rubuta kalmomi uku a juya ƙarshensu ya zama daidai ke da farkonsu. An yi na uku, an yi na huɗu, an yi na biyar, an yi na shida. Yanzu ana kan matsala ta bakwai. Dama su biyar ne, kuma abin sai ya ritsa da shi mai riwaya, wanda ce shi dai kam abin ya ritsa da shi, ya zama da bashi da kuma amsan da zai bayar. Ya taro duk tunaninsa, ya kera duk abin da zai kera, ya karya abin da zai karya, ya yalwata, ya takaita. A lokacin yana neman ma wa zai taimaka masa, amma bai samu mai taimaka masa ba. Har iska wadda ta zamanto mai daɗi ta zamanto ta gum, mika wuya kuma ya tabbata. Sai yake ce musu, da basaruje zai zo wannan gurin, da ya warkar da wannan ciwon wadda take mai wahala. Su kuma suka ce masa a'a, ko da Iyas ne ya zo, da ya kame bakinsa saboda ya bai tsammani. Ya ce daga nan muka dinga ganin wahalan abin, muka kulle kofan da za ta buɗe nasara. Alhali shi kuma wannan bakon da ya bijiro mana yana nan yana ta hararanmu, harara irin na renarwa, a sai yana saka lu'ulu'unsa, mu kuma ba mu sani ba. To inda za mu tashi shine inda shi mai riwaya ya ce, falamma asara, lokacin da ya gani ya hango, ala iftidahina, bisa rauninmu, ya fahimci cewa lallai fa ba za mu iya ba. Wani dubi dahina, da kuma kafewan tafkunanmu na ruwa, ya ga babu wani abin da ke ɓuɓɓugowa, mana ya fahimci kowa ya kasa, babu wanda zai iya bijirar da wani abu a gurin. Ƙala ya qaumi, sai shi ya ku mutane, inna min al'ana'il azim, yana daga abu mai wahala mai girma, istiladal aqim, a haifar da bakarariya, matan da ba mai aihuwa ba ne, a ce an haɗa ka da aikin ka mata addu'a ta aihu. Da macen asalinta ba mai aihuwa ba ne, haka Allah ya halicce ta, sai aka ce to kai kuma kai mata jinyan da za ta aihu. Kaga an haɗa mutum da wannan abu mai wahala. Wal istisfa'ida wal istifa'an, da neman waraka, bis sakimin, da ciwo. Ashe wai mara lafiya shine ake neman kuma ya taimaka a warke, shi ma yana kunshe fa, bai da kokobo, kace kana so ya taimaka maka kuma da kuɗin, ina abin zai samu? Wa fawqa kulli zi ilmin alim, ya ce amma ku sani dukkan wani masani akwai wanda yake sama da shi. Idan wani bai sani ba, to za a iya samun wanda ya sani. Wannan aya ce ta Alkur'ani. Summa aqbala alayya, sai ya fiskanto gare ni. Wa kala, ya ce, sa'anu manabaka, zan maye a matsayinka, mana zan ɗauki position ɗinka, ni zan ba da amsa. Faƙul, ka faɗi. Ya ce a'a, zan menene, zan zauna matsayinka, wa aka fika, zan isar maka, mana baka, abin nan da ya same ka, mana wannan al'amari mai wahala ɗin nan zan isar maka wannan. Fa in shi in ka so an tansura, ka yi abin a zube, mana ka ba da amsan a zube, wala ta asura, ba tare da ka yi tuntuɓe ba. Fa kul, ka faɗi, muqadiban, alhali kana zance, liman zammal bukhula, Ga wanda ya zargi ruwa, wa aksar al'azala, ya yawaita zargi. In ka yana cewa wani marowashi ne, kai wani ya fiye rowa, ai kai kuɗin abin hannunsa ne, shine ka gano cewa marowashi ne. Yace to idan kana so ka faɗi wani abu a gurin, ga abin da zaka gaya masa: luz, ka fake, bi kulli mu'ammalin, da dukkan mai buri, mai kwaɗayi, iza lamma, in ya taro, ma'ana mutumin da yake da abu ya tara, wa malaka, ya mallaka, bazar, sai ya bayar. Ka gaya masa wanda kake gani zai rowa, ka ce masa ka fake da dukkan wadda mai buri in ya taro, mai tsammani in ya taro abu gare shi, wa malaka, ya mallaki abin, kuma bazala, sai ya bayar. To yanzu ka ɗauki bazala na ƙarshen nan, in ka juya harufan zai baka lus ne. In ka ɗauki malaka ɗin nan, in ka juya shi ka haɗa shi da sauran, zai juyar maka da shi. Kaga ga ba'un ai. In ka ɗauki bazala, sai ka ɗauki lus, kaga lamun da zalun nan ne zai baka shi. Ka fahimta? Bi kulli, in ka juyar da ba'un da kafun da lamun nan zai baka bi kulli mu'ammilin, kaga zai baka wannan. Haka in ka juya zai haɗa maka wannan kalmomin kamar yadda aka fara su. In ka ɗauke shi a reverse ma zai baka. Fa in ahabbta, idan kuma ka so ma, an tanzima, ka sara shi a waƙa, fa kul, ka faɗi, lillazi tu'zimu, ga wannan da kake girmama shi. To yanzu sai ya ɗauko su baitoci ma masu yawa, ya nuna dai shi ƙwararre ne. Usar malan iza ara war izal mar'u asa uzni aqana bahatin abi qadan nasa qullu janaba gashimin mushagibin in jalasa قل إذا هب المرا وارم به إذا رسا اسكن تكوى فأسى يسف وقت النكسا. Yace us, ka taimakawa armalan, mabukashi, mana ka taimakawa wanda yake cikin buƙata, ka taimaka masa, mana wanda yake neman taimako, taimaka masa a wannan lokacin, mana ka bashi kenan. In an ce armala mara guzuri ne, ka bashi iza ara, lokacin da ya bijiro maka, mana lokacin da ya zo maka ko bai da shi, ka bashi. War'a, ka sawatar, izal mar'u, idan mutum asa ya saba, idan ko mutum ya aikata abin da bai da kyau, nan kuma ka sawatar masa. To yanzu ka ɗauki kalman asa ɗin nan ka juya ta, za ta baka us. Ragowan alifun ɗin nan in ka haɗa shi da lamun da mimun zai baka armala. Sannan in ka juya wancan zai baka iza. Kuna fahimta wannan? Sannan in ka juya wancan zai baka menene? Ara ɗin nan. Haka har ka je ga ƙarshe, haka zai dinga baka wannan kalmomi ne. To wannan in ba hikimar marubuci ba, waye zai yi? Kaga ai sai mai ilimi shi zai wannan. Asnit, kai shugabanci, ma'ana ka taimaka wa nan ma akan ɗan uwa nabahatin, mai daraja, mai basira, ma'ana ɗan uwa wanda ya zamanto mai daraja, to ka dogara da shi idan har kana so ka yi, shine ka taimaka masa. Abin ka nisantar da ikha'an ɗan uwantaka dannasa da ya dauɗa. To haka shi ma in ka juya zai baka asnit ɗin har zuwa ƙarshe. Sai ya ce menene? Uslu, ka ainihin wato since ko kuma ka bar janaban kuibin gashimin azzalumi, ma'ana ka nisanci farfajiyar mutumin da yake azzalumi, kar ka zauna da shi. Mushagimin, mai barna, in jalasa, in ya zauna, ma'ana kar ka zauna da azzalumi duk inda yake. Dama an ce ai shi mutum kar ya maƙwabtaka da wanda yake mai azzalumi. Usru, kai shugabanci, ka zama shugaba. Iza habba mira, lokacin da jayayya ya motsa, ma'ana lokacin da mutane suke jayayya, to ka samu ka daidaita musu al'amuransu, kai kar ka shiga cikin wannan jayayyan. Warmi bihi, kai jefa da shi. Iza rasa, in ya ci gaba da jayayyan bai bari ba, to kar ka ci gaba da zama da shi kuma.
Uskun, ka zauna, ka kawwase, ka ƙarfafa, fa'asa, ya kusanta, yus'ifu, za a taimaka, waktun, lokaci, na kasa da aka sunkuyar. To abin da zai kawai za ka fahimta wayannan kalmomin, kowanne ne in ka ɗauko daga ƙarshe zai baka kamar yadda ya fara ne, shine abin da yake nan. To kaga wa'ancan su ɗaiɗai suka kawo, shi wannan da ya zo shi zai taimaka wannan, kaga bayan ya kawo a zube, sai ya kawo kuma waƙoƙi har baituttuka guda biyar. Yana nuna mana korewa a duk abin da za ka yi, ka ƙoƙari ko kore ka iya shi, saboda duk inda ka je kuma zai amfani. Ƙala, mai riwaya sai shi shine Harisu. Falamma saharana, lokacin da ya raunanar da mu, bi abiyati, da baitotinmu, ma'ana lokacin da ya zama ta mu bebaye, yanzu kowa na al'ajabi, da ana tunani ina za a samu mai yi, sai gashi nan yayi. Wa hasarana wa falamma saharana kai, lokacin da ya sirshe mu, bi abiyati, da baitotinsa ya sihirce mu, ma'ana ya janye hankalinmu. Wa hasarana, ya raunana mu, bi budi gayatihi, da nisan fagensa gurin ilimi, madahanahu, sai muka dinga yaba masa, hatta har da ista'afa, ya ga yabon yayi yawa. Wa manahanahu, muka masa kyauta, ila har dai anistakfa, har ya ga cewa ya isa, an masa kyauta, ya ga kai kyautar nan yayi yawa. Summa shammara siyabahu, sai ya zage tufansa ya daga, wadda fara jirabahu, ya yafa ainihin burgaminsa. Wani hara, sai ya zabura, yunshidu, yana rera wannan waƙa. Lillahi darru isabatin silkil makali makawilan fa kullu anama fadailan masuratun wa fawasila hawartuhum fawajadtu sabana ladayhim bakila وأللت فيهم سائلا فلقيت جودا سائلا أقسمت لو كان الكرام حيا لكانوا وابلا. Yace lillahi, sani ya tabbata ga Allah, darru, bugan isabatan jama'a, mana jama'an da abu yake bayyana daga gare su, sidikil makali, masu gaskiyan zance, makawilan, masu faɗi kuma na faɗa da shikawa, in sun faɗa kuma za su shika abin da suka faɗa. Fakul anama, sun sere wa talikai, fada'ilan, gurin darajoji, masuratan, wadda aka ruwaito shi mai yawa, wa fawasilan, da kyaututtuka, ga daraja ga kyauta. Hawartuhum, na yi zance da su, fawajattu, sai na samu sahaban, malam sahaba, wani masani ne badi'i wanda ake kiransa sahabanu, ladaihim, gare su, bakilan, sai na same su kashe bakilun ne wanda shi fahimtar sa bai kai nasu ba. Wahalaltu fihim, na sauka gare su, sa'ilan, ina mai roƙon taimako. Falakitu, sai na haɗa judan kyauta, sa'ilan, mai kurara. Kaga wancan sa'ilan mai roko, sa'ilan na ƙarshe kuma mai kurara. Mana na same su, na sauka gare su ina roko, ina neman taimako. Falakitu, sai na samu judan kyauta, sa'ilan, mai zuba. Aqsamtu, ya ce na rantse, law kana kiramu, da dai ashe baiwa ya kasance hayyan, wani dangi ne, mana da ashe ya kasance girgije ne kenan, lakanu, da sun kasance wabilan, da sun zamanto mamako gurin kyauta. To wayannan dai su ne abubuwan da duka shi wadda dottijo bako wadda yake shigo ko wadda ya shigo wadda yake neman taimako ya bayyana musu irin nashi fasahar. To abin da za mu gani, jira mu gani, shin me zai biyo bayan wannan. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka yi kuskure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.